Daga Sayyida Khadija Services, gidan rediyo, gidan TV, ke gabatar muku da hira da aka yi da mutane akan wannan babbar rana ta auren Imam Ali da Sayyida Zahra. Wakilanmu daga garin Kano su suka kawo mana wannan rahoto. Ga yadda suka tattaunawa da suka yi da jama'a ya kasance. Auren Imam Ali da Sayyida Zahra.
An ɗaura auren Sayyida Zahra ita da Ali Abi Talib, tun daga janna Rabbi ya jona Ali ya ango, Zahra amarya.
An ɗaura auren Sayyida.
Kar ku manta, yau 1 ga watan Zulhajji shine ya yi daidai da ranar ɗaurin auren Imam Ali da Sayyida Zahra. Ga yacce tattaunawar tamu ta kasance da al'umma domin farin ciki da wannan rana. Daga Sayyida Khadija Service, gidan rediyo, gidan TV.
Salamu alaikum, sunana Muhammad Al'alawi daga gidan jaridar Sayyida Khadija Service. A yau ne ake gudanar da taro na Yawmuz Zahara na ranar da aka ma'aikin Allah ya auren Sayyida da Imam. To ga mu a nan Kano a wajen da Sida Al'alawi inda ake gudanar da wannan taro mai albarka. Yanzu za mu yi hira da wani bawan Allah. Sharu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Mai Salati da aka fi sani da Majazubi Mai Salati, ɗaya daga cikin shu'ara Safinatu Ansarul Mahadi na gidan Sharif Al'alawi Hafizahullah, kuma baya ga haka ɗaya daga cikin almajiran Malam Abdul Jabbar Hafizahullah. Baya ga haka, wannan taro da aka ga aka zo har muke ɗaukar wannan sauti shine taron Yawmuz Zahra, ɗaya daga cikin tarurruka da shi jagoran ya tsara kuma ya assasa shi, wanda cikin ikon Allah na samu yi wa wannan taro kasida tun shekara da ta wuce. To kuma gashi yau mun shekara ta zagayo ana ɗabbaka wannan taro. Baya ga haka, kamar yadda shi jagoran a cikin jawabansa ya faɗa, magana ɗaya daga cikin a'imma shine Imamu Ali ibn Musa Rida, inda yake cewa rahimallahu imra'an ahya amrina, Allah ka ji kan mutumin da ya raya al'amarinmu. A nan ake cewa ya Imam, kaifa yuhyi amrakum, ta yaya za a raya al'amarinku? Ya ce ya ta'allami ulumina wa yu'allimu hannas, mutum ya san ilimanmu kuma ya sanar da mutane. To me ilimansu? A san su, a san bayanansu. To wannan yana ɗaya cikin ɗabbaka al'amarinsu da raya al'amarinsu, shine Yawmuz Zahra, ranar da Allah ya ɗaura auren Imamu Ali da Sayyida Zahra. Ake shirya wannan rana ba don komai ba, don a zakar da mutane, a tunasar da mutane wannan rana, a dinga ɗaura aure a wannan rana don neman albarkar Sayyida Zahra. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To an gaishe ka Sidi Al'alawi Kano da wannan rahoto naka.
Kuna sauraron wannan rahoton ne daga gidan jaridar Sayyida Khadija Service.
Rabbi Allah bana zaka haska zalaka ta da malaka, na riƙe biro na ɗauwarka, zan wa Ali da Batula waƙa, wace ilawa ka baiwa sadaka tun daga jannatu tsantsar beka, ita da Ali ka kulla alaka, kuma da kanka ka ba ta sadaka, tun daga arshi can ka haɗo shi, Ali ya ango, Zahara amarya.
Kuna sauraron wannan rahoton ne daga gidan jaridar Sayyida Khadija Service.
Assalamu alaikum jama'a masu saurare daga gidan rediyon Sayyida Khadija Service. Ga yadda lamarinmu ya kasance da mu tattauna da wani akan lamarin Imamu Ali da Sayyida Zahra. Malam, da Allah ko zan iya sani a sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai sunana Abdulbaki Tukur Sulaiman, amma ana kirana da Mai Salati.
To da Allah muna so ka nuna mana irin farin cikin da ka ji a irin wannan rana ta Imam Ali da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
To alhamdulillah, kamar yadda ka buƙata, ni dai ba wani ilimi ne da ni ba, amma dai ina zama da malamai. Kamar yadda in ji an ce Sayyida Fadima radiyallahu anha, yadda Allah ya sa ta bayyana a duniya, ruhinta da jikinta, sahabbai sun ta buƙatar son aurenta. Wannan ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, ma'aikin Allah, in dai ka ce mar ya ma'aikin Allah, ko baka faɗi buƙatar ka ba, shi Allah ya hore mai sanin gaibu, ya san me kake nufi. In ya zo ya durƙusa ya ce ya ma'aikin Allah, to ya san me kake nufi, sai ya ce maka lamari iya ga Allah. Wannan sahabi ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, to duk wanda ya maganar annabi ya san me yake nufi, iya son auren Nana Fadima, amma sai ya ce lamari iya ga Allah. Nana Fadima sai da Allah ya kai ta level ɗin da ya tsara aurenta da Imamu Aliyu.
Gaskiya ne.
Allah ya ɗauro auren daga sama, sannan aka tabbatar wa ma'aiki, aka tara jama'a, aka yi bikin Imamu Aliyu da Nana Fadima, saboda ita tafi cancanta da shi, shi ya fi cancanta da ita. Saboda san da Allah yake wa Imamu Aliyu da Nana Fadima, sai na Aliyu ya aure mata da yawa, amma bai wa Nana Fadima kishiya ba, kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama bai wa Nana Khadija mahaifiyarta kishiya ba. Ta kasance ita kaɗai ta yi rayuwarta har sai da ta koma ga Allah, sannan Imamu Aliyu ya ci gaba da aure.
Amma muna so ka nuna mana irin farin cikin ka, wani kalan farin ciki ka ji a wannan rana ta Sayyidi Ali da Sayyida Zahra.
To ni babban farin ciki na da aka ɗauko wannan midiya ta Sayyida Khadija Service, aka zo aka yi min tambaya, duk da ni ban kai wanda in isa a yi min tambayar ba. Na yi farin ciki, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ina farin ciki da auren Imamu Aliyu da Nana Fadima.
To insha Allah Malam Mai Salati, muna godiya daga gidan rediyon Sayyida Khadija Service ne insha Allah.
To an gaishe ka Salim Yakubu Kano da wannan rahoto naka.
Kuna sauraron wannan rahoton ne daga gidan jaridar Sayyida Khadija Service.
Dan Fodiyo da Imamu Khumaini ne muku murnar auren binta. Aljiyari da Sheikh Tijani ne muku murnar auren binta. Kaula Shehu Amirul Jaishi ne muku murnar auren binta. Zakzaki Shehu Muhammad Turi ne muku murnar auren binta. An ɗaura aure yau aka tare, Aliya ango amarya tawa.
An ɗaura auren sai
Kuna sauraron wannan rahoton ne daga gidan jaridar Sayyida Khadija Service.
Salamu alaikum, sunana Muhammad Al'alawi daga tashar Sayyida Khadija Service. A yau yau Zahara, yau ake gudanar da yau Zahara daga nan gidan Sida Al'alawi wanda ya saba gudanarwa duk shekara. To yanzu muna tare da wani bawan Allah, me zaka ce mana game da wannan farin cikin wannan ranar?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mune wa 'yan uwa da abokanai barka da zuwa wannan taro mai albarka. A yau ne muke gudanar da munasaba ta biki da yau Zahara da a haɗe. Muna sagali, muna murnar wannan rana, sannan kuma Maulanmu Shehu Al'alawi yana gabatar da maulidi. Sai dai fatan Allah ya taimaka, Allah ka bar mu da Alil Kisa'i, Allah ya amintar da mu, shi kuma shi Allah ya ƙara mai lafiya. Sannan kuma maulanmu, jagoranmu, shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya Jannatiya, Shehu mu Sheikh Abdulbar Sheikh Nasir Kabara, Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka kula da muransa, Allah ka fito mana da shi.
Assalamu alaikum wa
To me zaka ce, wani irin jan hankali zaka yi ga sauran masu tafiya Ahlul Baiti, ganin cewa yau ne wannan rana da aka yi auren Imam da Sayyida, to yana ɗaukan mutane 20 haka ya musu aure da sauransu? To me wani irin jan hankali zaka yi wa sauran masu kuɗi a irin tafiya kuma akan wannan abu?
Eh, gaskiya ne, ita tafiya Ahlul Baiti ba a bar wasa ba ce. Ya kamata manyanmu wanda Allah ya hore musu su dinga fitowa ko yaya ne suna ɗan motsa, suna taimaka na ƙasa da su, saboda ita tafiyar nan tafiya ce mai sartse sosai, sai an yi da gaske. Ina kira ga wayanda Allah ya sa suka fi mu, suka ɗan ɗage mu, ya kamata a ce ko yaya ne su dinga ɗan kwatantawa irin wayannan malaman namu da suke hidimta a tafiyar na, irin su Shehu Al'alawi, kamar Shehu Mushak Abdulbar Shak Nasiru, kamar iya ɗan aurar da samari da ake yi da waye da waye. Ina kira ga manyanmu, ya kamata a ce su ma su dinga motsawa, saboda ita tafiyar ce dole sai an so juna, an ƙaunaci juna, an ja juna a jiki. Allah ya ba mu nasara, Allah ya datar da mu wannan wata kuma mai albarka. Allah dararen da yake a ciki da dararen da ya mana, Allah ka ƙara darara mana bidayi shugaba sallallahu alaihi wasallam, bidayi Fatima.
Mun gode, Allah ya saka alheri daga tashar Sayyida Khadijatul Service. Allah ya faranta.
To an gaishe ka Malam Muhammad Al'alawi Kano da wannan rahoto naka.
Kuna sauraron wannan rahoton ne daga gidan jaridar Sayyida Khadija Service.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu daga gidan rediyo gidan TV Sayyida Khadija Services. Insha Allah mun tattauna da wata baiwar Allah akan lamarin wannan babbar rana ta auren Imam Ali da Sayyida Zahra. Ga yadda tattaunawar tamu ta kasance. Malama, ya sunanki?
Sunana Aisha Hussein.
Malama Aisha Hussein, gidan rediyon Sayyida Khadija Service ta kawo miki ziyara.
Na yi farin ciki da wannan ziyara, ina godiya.
To insha Allah, wani farin ciki kike ciki a wannan rana kenan?
Gaskiya ina farin ciki sosai, farin cikin da ba zai misaltu ba. Ranar masoya, ranar da Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗaura ma Imam Ali aure da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ina farin ciki sosai, rana ce ta farin ciki, rana ce ta masoya, ranar masoya.
To insha Allah, wane kira zaki zuwa ga al'umma ko kuma na ce matan aure akan wannan rana?
Ina kira akan matan aure da su raya wannan rana, ranar masoya, rana mai albarka.
To insha Allahul azim, ƙarshen rahoton kenan daga gidan rediyon Sayyida Khadija Services. Mun gode.
Kuna sauraron wannan rahoton ne daga gidan jaridar Sayyida Khadija Service.
Akan batun gana auren Zahara, har na tuno maganar manzona Ali, waɗansu suna zargina, sun nemi Fatima waini nana san zuciya alwainan nuna, na baka Fatima yar aljanna, na bayyana musu hujjojina, sun ki siyar da ni sun nuna, kai aka nuna tun aljanna, ka zama ango Zahara.
Takaitattun rahoton kenan daga gidan rediyon Saida Services. Ku ci gaba da kasancewa da mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, shi zai sa da zarar mun ɗora wani lamari akan Ahlul Baiti za ku ji. Mun gode daga naku CD Abu Narjisa, a madadin waɗanda suka tallafa a har shirin ya samu zuwa gare ku, sai ni da na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a wani shirin.
Sai Jibril ya goya cewa da aka mu da su mun san su, Zahra Fatima hurul insu, Batula ta fi gaban aurensu, maza su je su bido tsararsu.